نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine tafsirinmu na farko a wannan shekara mai albarka, yau 4 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijira ta 47, bayan 101, yau 21 ga watan 2, watan Fabrairu, cika 2026. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu damar riskar wannan wata mai albarka, wanda duk mutumin da ya same shi da rai da lafiya da ya yin azumi, hakika ya samu ganimar duniya da lahira. Allah ka samu azarci wannan wata, mu samu waɗanda suka samu falala, mu fi su, mu samu ɗaukaka fi duniya wal akhirah. Zai kyau ka mu fara tafsiri mu dan share fage game da muhimmancin watan azumi gare ni, gare ku gabaki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu ni'imomi, ni'imoma kala kala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku so ku kidaya ni'imar da Allah ya mana, ba za mu yi kirgawa ba. Daga farko, ni'imar musulunci, Allah ya sa aka haife musulmai a cikin iyaye musulmi, cikin mujtama society na musulunci, alhamdulillah. Sannan muka taso muna son Allah da manzansa, muna zuwa masallaci, muna zuwa makaranta, muna karanta alqur'ani. Babu abin da ya fi wannan falala. Allah ya gode maka. Irin wannan lamari ba kuɗi muka bayar ba, ba nema muka yi a mana ba, Allah ne mana a bisa tsari wanda yake dan mu tana ne masa bauta masa. Allah ka ba mu ikon bauta maka. Daga cikin irin wannan ni'imoma kala-kala, watan azumin Ramadan. Watan azumin Ramadan dama ce ga mumini da zai update ɗin kansa. Za ku ga har injin irin wannan na waya ko abubuwa ana updating ɗinsu, ana gyara su a matsayin da yake ƙara ci gaba. Daga cikin falalar watan azumi, mutum yana wani matsayi na ibada, ya ƙara ci gaba, ya ƙara aikin lada. A watan azumi lokaci ne da mutum zai san irin matsayinsa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan mutum zai ci ɗamara, ya ɗage hannu, ya dage sai ya samu aljanna firdausi. Allah ka ba mu ita. A gurguje, watan azumi, azumin kansa na Allah ne. Allah yake faɗa a cikin hadisul qudsi, ya ce as-siyamu li wa ana ajzi bi. Dukkan aikin ɗan adam na ɗan adam ne. Sallan mutum, zakkar da zai zuwa aikin haji, kalmar tauhidi, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, duk ta bawa ce, shi zai nema ya faɗa, ya ga nemantu, ya samu ladan su. Kullu amalin adam lahu illa siyam. Duk aikin ɗan adam nasa ne banda azumi, wannan na Allah ne. Saboda azumi ne kadai zaka fito ka ce kana yi, bacin ko bayi kake. Azumi ne kadai wanda mutum za a gan shi a galabauce, kana azumi ne ce na'am, kun ba azumi yake. Abu ne yake da alaka mai da zuciya. Ana so idan mutum na azumi, komai nasa ya azumi, idansa kada ya kalli wani abu sai alkhairi, sai abin da Allah yake so. Duk abin da yake haramun ne kada kalla da idanka. Ana so hancinka ya azumi, ana so bakinka ya azumi, harshenka ya faɗi alkhairi, a rage yawan surutu. Duk abin da zaka faɗa mala'iku suna rubuta. Ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Suna nan mala'iku a hallare suna rubuta abin da kake faɗa. In khairan fa khair wa in sharran fa shar. To ballantana a watan azumi, watan da ake ninninka ladaddaki, ake ninninka ladaddaki. Alhasanatu bi ashri amsalha. Lada ɗaya zai koma goma, goma da kuma irin ta kala kala, ila sabami a tadhif, zuwa ninkin ba ninkin, zuwa 300, ila adhafi mudha'afa, zuwa ninkin da Allah zai ninninka, ba wanda ya san adadin sai Allah. Kai, watan azumi wata ne wanda Allah ya buɗe kofin aljanna dan masu ibada su ibada. Ba bambanci tsakanin namiji da mace, ba bambanci tsakanin mai shekaru da wanda bai da shekaru, ba bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi, ko malami da wanda ke koyon ilimi. Duk in ka nema Allah zai baka, saboda aljanna ta waye? Ta Allah ce. Ba wani malami duk ƙatar rawaninsa zai hana ka shiga aljanna.
Haka ba wani malami duk saninsa da rawaninsa da zai ce Allah ya ce za ka shiga wuta, ce a'a ba ka shiga ba, ya yi kaɗan. To wajen wa za ka nemi aljanna? Wajen Allah. Wajen wa za ka nemi tsaye daga wuta? Daga wajen Allah. Isa Allah ce fa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Ka ce musu su yi aiki, ashe aiki ake so ayi. To ga watan aiki yanzu. Wannan wata babu wanda zai ce Allah bai bashi dama ba. Kai har wanda bashi da kafa, na ga mutumin da bashi da cinya sai kirjinsa nan babu hannaye sai kai. In ka gan shi a cikin duhu mai za ka yi? Gudu za ka yi. Amma aka ɗauko shi daga garinsa aka kawo shi har masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam garin Madina. Aka ajiye shi sai suka sanya masa jaka a wuya. In ka gan shi ka zira kuɗi. A shi ma zai iya neman aljanna tunda ya iya neman mai kuɗi a duniya ga bakinsa. Kai har wanda ba shi da ido ba shi da baki zai iya neman mai aljanna, yana da mai zuciya muddin yana da rai. Idan baka iya sallar tarawih ba akwai karatun alƙur'ani. Idan baki iya karatun alƙur'ani ba akwai sadaka. Idan baki iya sadaka babu kuɗin sadaka akwai istighfari, akwai salatin annabi, akwai zikiri la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Ba inda zaki shike fito a ce babu ki. Kuma in yara wanda ba su balaga ba, mazansu da matansu, in suka yi alkhairi ladan wajen wa zai tafi? Wajen iyayensu. Ashe kamisho ne na alkhairi kan alkhairi. To Allah ka wannan wata a cikin sa yasa wani dare khairu min alfi shahr, ya fi dare 1000. Neman sa ake. Kuma ba ka samu wannan watan ba sai ka shirya tun daga farkon wannan wata ka ci damara ina neman dalle ta kadari. Kuma kana addu'a Allah ya sa ka dace, Allah ya sa mu dace. Duk mutumin da ya tsayin dare sawa'un da liman ko babu liman, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah ya gafarta masa duk abin da ya nazarta masa. Haka mutumin da ya azumce shi mai imani, mai imani ka yadda Allah ne farlanta maka azumin watan Ramadan. Sannan kai imani da wannan azumi za ka samu lada a wajen Allah. Sannan kana neman lada a wajen Allah, to Allah zai gafarta maka duk abin da. Haka mutumin da ya dace da Lailatul Qadri, aka ce wannan daren ita ce, ga siffofinta, ga alamominta, ka tashi wannan daren, insha Allah Allah ya gafarta maka duk abin da. Insha Allah za ki shiga aljanna mai suna Ar-Rayyan. Aljanna ce kawai ta masu azumi ce. Kawai 'yan azumi ne. Su kaɗai za a buɗewa, su kaɗai za su shiga, in sun shiga a rufe ba wanda zai shiga sai su. Allah ya samu na cikin su. Saboda wallahi babu mummunar rayuwa fiye da mutum ya rayu a duniya ba shi da aljanna. Gwara ma Allah bai halce shi ba. Gwara baka zo duniyar nan ba. A ce an tafi lahira baka da aljanna? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yasa za su ce ya laita ne kuntu turaba, da ma a ce na zama ƙasa. Amma saboda rahama Allah da lullufinsa sai ke ba mu lokaci mutum ya yi ribabin ɗan kansa, ya gyara jikinsa, kamar da za ka ga waje fata ka ta lalace ta tsufa, ta wata ta sake fitowa sabuwa. Yadda maciji yake cire fatarsa tsohuwa sabuwa ta fito. A gyara imani, mutum ya gyara tsarin ibadarsa, a gyara alaƙarka da Allah. Wata ne na kuka, mutum ya shiga ɗaki ya kuka, ba ka zo cikin jama'a ba ana sallar tarawih, ana zubar da hawaye. Shiga ɗaki ka rufe kai kukan zanubanka, kai kuka dan kwaɗayin samun aljanna. Wallahi samun aljanna ba a samu mutum na kwance akan gado ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Matar da za a yi ka samu aljanna kana gulma, kana haɗa husuma, kana hasada, kana ƙiyayya. Ai wannan ba sa shiga aljanna. Sai sun shiga wuta an wanke su da wuta, an wanke su, Allah ya mu, an babbake sun babbaku, san su fito shiga aljanna. Wannan halaye da irinsu makamantansu ba siffar ɗan aljanna ba ce. Shi fa ɗan aljanna fa Allah ka samu na ciki. Irin mutanen nan ne wanda zaka dunguri kansa ya shiru, ki cire mata hijabi ta yi shiru, ki mare ta ta yi shiru, a zo za a raba abinci ana wawaso shi kisa hannu ta kisa hannu. Irin wannan masu haƙurin ba su ne 'yan aljanna ba. Amma duk wanda ya cika wayo a duniya da wayan mugunta da wayan yafi kuma ya handame ya kwaci, mai wani tunani, mai wani plans, zan tsara kaza, zan kaza, zan kaza, mafiya da jiki sai an ci jiki ake shiga aljanna.
So da wannan wayan da plan ɗin shi za ka cuci wani bayan Allah ce. To mutum ya zama mai sauƙin sha'ani, da kyautata wa al'umma, da mu'amala kyakkyawa ake samun shiga aljanna. Ga hadisin nan na wata baiwa Allah tana ƙiyamun laili, ga azumi, mai ibada, ta yanka ganta ma ga niƙabi ga hijabi har ƙasa bulun-bulun, ba ka gane gaban ba ka gane bayan ba, saboda ba ta magana da mazaje. Ta shiga wuta duk azumin nata, duk sallarta, saboda me? Ta bar me? Ta bar mage. Ta kulle magen nan, bata kawo mata abinci ba, bata sake ta ci abinci ba, alama cewa ba ta da rahama. To mutumin da bai rahama wa dabbobi zai wa rahama ga mutane? Wata kuma mazinaciya mai saban Allah ta shiga aljanna saboda kare. Ta sha ruwa, sai ta karen ya zo yana irin hakin nan yana buƙatar ruwa, ta ɗauko mayafinta ta mai da shi guga, ta jawo ruwa ta bashi sha. Allah ya kai ta aljanna. Dama aljanna ta waye? Ta Allah ce. A ce halin ma ake so, mu'amalan ma ake so, kai haƙuri a cuce ka, rabu da su, za a je can. Kada ki ƙoƙarin ramuwar gayya, kada ki ƙoƙarin more, kada ki ce suna zama nice a sama, sauran a ƙasa. A can ake so mu zama a sama, nan da yadda Allah mana mun karɓa. A gurguje, wannan wata na azumi wata ne wanda ya wajaba mu dage da addu'a. Lissa'imi da'watul la turad, mai azumi da addu'a da Allah ba mai da ita baya. In dai kina azumi kika yi haka, ya Rabb, ya Allah, da kyakkyawan niyya, Allah zai amsa miki. Kuma ko me kika roƙa ba zai kafara ba, Allah zai baki, sai dai in abin bai dace da ke ba. Sai dai idan kin yi roƙo ne a bisa mugunta, zalunci ko abu ke na haram ba naki ba, kice Allah kwato ka bani, Allah ba ruwansa. In kuma kin ga abin bai tabbatu ba, to abin bai dace da kyau, ta yi taba imaninki. Kamar ki ce Allah baki wani katon kuɗi kamar masallacin nan duk kuɗin ki ne. To mutumin da yake da masallaci duk kuɗin nan shine kamar masallacin nan, wani sa'a mai zo sallah asuba ba, ya ce yana lissafi nawa ya kare, nawa ya karu. An kira sallah, ku sallah, mu za mu zo mu za a yi sadaka, sai ga cewa idan fa ya fara ba da sadaka masallacin zai ragu, sai daina sadaka. Mutane da ɗabi'unsu yasa ba kowa zai zama shugaba ba, ba kowa zai kuɗi ba, kuma ba kowa zai shiga aljanna ba. Irin zuciyarka irin aikinka. Wani zuciyarsa bai sani ba, ya zauna a talaka talaka ya fi masa alheri wallahi, sai shiga aljanna bai sani. Wani kuma zuciyarsa ta fi dacewa ya kuɗin zai bayar, zai shiga aljanna. To watan azumi ayi addu'a, musamman iyayenmu mata, sai wa kansu addu'a, sai mazajensu addu'a, sai wa ƴaƴansu addu'a. Muna buƙatar ƴaƴanmu a dinga musu addu'a, zan mutanen arziki. In lokacin auren su samu miji salihi mai tsoron Allah, ba ce ne ustazu ba, ba sai kin aure ustazu ba, kan mai tsoron Allah. Ko da bai iya karatu larabci, ko da bai iya Fatiha kawai iya a duniya, amma yana tsoron Allah, to mai hali mai kyau. Su ma su taso su yi wa ƴaƴansu addu'a, a zan mutanen arziki masu kare addinin musulunci, masu ɗauka tutar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wanda uwa ita ce komai a wajen tarbiyya, uwa ita ce komai a wajen sa dokoki da kula da dokoki, namiji yake. Sannan mu sani a wannan wata ana buƙatar infaƙi, ciyarwa. Kina da aure, kuna dafa abinci a gida, alhamdulillah, albarka ce. Kuna marato biyar ba da guda ɗaya. In ma ɗayar kina ganin ta yi yawa, raba biyu, mara ki raba ta rabi a ba almajiri. Kullum ki sa wa kanki za mu sadaka ko fiya wata ɗaya. Ko kuna da gidan dabino, ko da ƙwari da ki samu dabino ki raba shi gida biyu ki bayar. Kullum kika sa kanki, alkhairi ne, arziki ne. Abinda ka bayar shi zaka gani, abinda ka ci ba za ka gan shi ba. To mu yawaita aikin alkhairi, yawaita ƴaƴanmu addu'a, mu kula da alqur'ani, mu kula da sunna ma'i sallam, sai Allah ya sa mana albarka. Sai kafin mu karasa wannan bayani, zai kyau mu shiga cikin tafsiri tayo. A cikin tafsirin mu ɗauki bayanai wanda za su ɗauko wannan matsala insha Allah. Malam zai karanta mana ayoyi guda biyu, wala tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها، أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Barakallahu fik. Allah saka da alkhairi. Na ma da lokaci sai malam cigaba da wannan tilawa har zuwa ƙarshen wannan karatu namu mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala yake jan hankalinmu faɗin sa: ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ma nansakh, an-nasakh shine gogewa. A harshen Larabci idan aka ce nasakh shine ka goge wani abu ko canja shi. Mun sa in ana amfani da wannan nasakh bi ma'ana to copy. Nasakhtul kitaba ila kitabin akhar, na kufi littafi zuwa ga wani littafi. Malamai sun faɗi batutuwa kala-kala game da lafazin annasakh. Daga ciki akwai batun Abdullahi dan Abbas yake cewa nubaddil, mu canza. Riwaya ta zo daga Mujahid, namhu, mu goge, we clean, we wipe it out, a goge gaba ki. Sannan ya zo a wata riwaya ta Mujahid wanda ya rawaito daga ɗaliban Abdullahi dan Mas'ud, sai ya ce nusbituha khattan wa nubaddil hukmaha. Hukuncin a tabbatar da shi a rubuce, sannan a canza ma'anarsa, a tabbatar da ita tana nan, wanda a rubuce yana nan, hukuncin kuma daban. Daga cikin irin wannan batutuwa, Imam Ibn Abi Hatim yake cewa qabduha wa raf'uha, ita wannan ayar a riƙe ta, a maida ita zuwa ga Allah, saboda Qur'ani sako da shi akai. To idan aka ɗauke shi, ina zai koma? Zai koma wajen Allah. Asalin ya ba mu labari, mafi ƙarshen abin da za a ɗauke shi daga duniya zuwa sama shine Alƙur'ani. Yadda ya zo daga sama, kitabun anzalnahu ilayka, littafin da muka sauko zuwa gare ka, mubarakun, mai albarka. Allah sauko da shi daga sama, al-inzalu min al-a'la ila asfal, daga sama zuwa ƙasa. To za a mai da shi kuma ga Allah. Yasa za a zo lokacin da duk ayar da kika haddace kin neme ta kirasa, na rubutu da aka yi duk an goge su. Akwai sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam guda biyu da suka haddace wannan ayoyin a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sun tashi cikin dai suna karantawa, sai suka nemi wannan ayoyi suka rasa. Daga garin Allah bai suka gaggawa suka je ma'aiki sallam, ya Rasulullah, wannan ayoyin da ka koya mana mun so za mu karanta, mun nemi su mu rasa a ƙwallon. Masalan ce to wannan daga cikin ayoyin da Allah ya goge su. To gogewar hukunci a ɗauke shi kala-kala ne, wanda za mu yi bayani a kansa. Ibn Jarir yake faɗa a cikin tafsirinsa, ma nanqul min hukmi ayatin ila ghairi, shine mu ɗauko wani hukunci daga aya zuwa wani guri, fa nubaddiluhu, mu canja shi, a canza tsarinsa, a canza masa komaɗa, kamar abin da yake halal ne a mai da shi haram. Wa yake da iko wannan sai Allah. Abu ne da an haramta sai Allah ya halatta, ko abu ne halal a mai da shi haram, ba wanda yake da iko wannan sai Allah. Abu ne wanda yake mubah, ya halatta a yi, babu laifi, baya Buba fallasa, shine mubah. Sai a mai da shi mahzur, abin da ya kamata a guje masa, ko kuma abin da yake ya kamata a guje masa sai a mai da shi mubahi, a aikata shi. Duk Allah yana sako da wannan bayanai wanda za mu kawo misalansu insha Allah. To irin wannan lamari yana kasancewa ne a cikin hukunce-hukunce na shari'a.
Yana kasancewa a cikin hukunce-hukunce na shari'a, amma baya kasancewa a cikin al-akhbar. Me al-akhbar? Labari. Wani labari a tsaye yake, in ma gaskiya in ma ƙarya. Ba zai yi a zo a ba da labari ba a faɗi sunan mutane guda biyu, a zo a ce an canza labarin ya koma sama. Labarin wani attajiri mai kuɗi mai sadaka, sai a ce an canza. Labarin wani matalauci mara kuɗi baya sadaka. Kun duk labari ɗaya ba a haka. Idan in ma labarin ya zama gaskiya a tabbatar da shi, ko ya zama ƙarya a ƙaryata shi. Amma hukunci na shari'a, sau da rahama ta Ubangiji, akwai abin da zai zama wajibi ne Allah ya sassauta shi. Akwai abin da yake haramun ne da sai Allah ya ce a'a, yanzu halal ne. Fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. Alga misali, kamar da an hana mutum idan ya azumi bai sha ruwa ba, ya kwanta har yayi bacci, sai farka cikin dare, to zai wuce da azumi, ba zai sha ruwa ba, bai ci abinci. Kuma aka hana magidanci ya kusanci matarsa da dare, sai aka ce wal'ana bashiruhunna, yanzu miji ya kusanci matarsa. Wannan mai rangwame, da an haramta sai kuma aka halatta. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa. Lokacin da shari'a ta sa duk namiji ɗaya zai yaki mutane nawa? 10 shi kadai. Sai Allah ya rage wannan hukunci, ya zama anna fikum da'afa, kuna da rauni. To irin wannan hukuncin ana ake samun sa a cikin Alqur'ani a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ake nufi da annaskh? Naskh, goge hukunci, shine raf'u hukmin shar'iyyin mutaqaddim, hukunci wanda yake na shari'a wanda ya gabata sai a kauda shi. A kauda shi da me? Bi hukmin, da wani hukunci shar'iyyin na shari'a, mutarakhin anhu, wanda ya zo daga baya. A dunkule, in ne summarizing, shine abin da da aka haramta yanzu an halatta shi. Menene ya haramta shi? Aya ce daga wajen Allah ko hadisi ma'aiki sallah. Sai kuma aka zo aka ce a wannan hukunci ya tsauri, an rage shi, ko kuma a ba tsauri ba, kada ma ku yi. Da wani hukunci daga wajen Allah, aya ce ta Alqur'ani, ko kuma daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma nansakh min ayatin, ba za mu goge wata aya ba, aw nunsiha, ko mu mantar da ita a cikin zukatan bayi, illa me face na'ti bi khairin minha aw mithliha, sai mun zo da wacce ta fi ta alkhairi ga bayi, ko kuma kawo wata irinta a bisa yanayinta da tsararta. Wannan rangwame daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa wata qira'a ta zo a lafazin nunsiha nan sa'aha. Lafazin nan sa'aha shi ma yana nufin nubaddiluha, mu canza ta. Daga cikin irin wannan hukunci shine hukuncin da yake a yanzu ana aiwata shi amma ba cin Alƙur'ani. Idan magidanci mai aure ya yi zina da matar da take da aure, ita ce ayatul rajim, za a jefe su. Ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjuhum albatta jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Amma ba ita alqur'ani, amma hukuncin nan. Hadisin na Aisha take magana akan rada'a radiyallahu anha. Kana fima yuhramu min ar-rada'ati 10 rada'at. Idan ana shayar da yaro, a ce mahaifiyarsa ba ta da lafiya ko yarinya ce ba ta da ikon ta ba ta shayar da nono, sai a samu matar da take shayarwa sai a kai mata ɗan. To ita matar da za ta shayar da ɗan nan, wani sa'in a galabiyar mafi yawa ba muharramarsa ba ce, in ya girma zai yi aurenta ko ya aure ‘yarta, in mace kuma ɗanta ya aure ta. To sai shari'a ta ce idan ya tsotsi nonon nan ya sha sau 10, to ta zama mahaifiyarsa, mijinta ya zama babansa, babu aure. ‘Ya'yanta sun zama ɗan uwa minar rada'ati na shayarwa, babu aure tsakaninsu. To.
Amma shari'a sai ta yi rangwame daga 10 ya kuma 5. Ta ce da 10 ne suna nan ana karanta su Alƙur'ani, sannan Allah ya goge hukunci. To irin wannan masail su ne masail da malamai suke magana akai. Na'ti bi khairin minha aw mithliha, mu zo da irin ta ko ta bi ta alkhairi, mai wahala a kawo mai sauƙi. Sai Allah ce alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Shin baka sani ba ne Allah mai iko ne a bisa komai, ya canza aya ya kawo mai sauƙi ko ya goge ta gabaki ɗaya? Allah yana haka ne saboda me? Ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne a bisa komai. Wannan aya ta jaddada mana imani da sanin girman Allah. Duk abin da kika gani a rayuwa ba shi da iko ya kana sai da yadda Allah. Samu, rashi, jin daɗi, baƙin ciki, canjin yanayi da muke gani, sanyin bana ba a yi sanyi ba, mutane sun so rigunan sanyi, an ƙi yin sanyin. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kwanakin baya an yi ruwan sama, wa lokacinsa ba, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ba dan adam inda zai ce shine ya taimaka ko ya jawo ko saboda shi abin yayi, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Idan kin ajiye abu akan gadonki, gwal, azurfa, wata dukiya ko wayarki, kika babu, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ki rasa wanda ya shigo, kin shiga ban daki wanka, kin rufe ƙofar, amma kika nemi waya kika rasa, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Inda ba dan Allah ya ga dama haka ba ta kasance ba. Ta biki kulle sosai, bikin ɗauka ki rufe ƙofar, ta dan buɗe, dan almajiri ne logo ya ɗauka ya rufe, tura miki ƙofar ki, sai ta rubu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kina zaune kina addu'a, sai ki ji alert a wayarki daga 0000, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ko ba haka ba? Kin yi jarabawa, kin ɗauka kin faɗi ko baki ci ba, sai kiga kin haye, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kin yi karatu, kin zuba takardu, kin cika script na jarabawa, kina gani malamin masu ke koyar da shi, sai jarabawa ta fito a ce kin faɗi, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kina tare da mijinki, ana zaman lafiya, ana kwanciyar hankali, sai aure ya rabu, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kin daɗe baki aure ba, kin yi kiyamul laili, kin yi tikafi sau 20, miji ya ki zuwa, kawai sai kiga an ce ga miji ya zo, inna Allah ala kulli shay'in qadir. To ashe idan mutum ya samu wannan inna Allah ala kulli shay'in qadir, an daina gaba, an daina hasada, an daina kiyayya, an daina cewa sai na rama. Allah ya sake jawo hankalinmu, alam ta'lam, shin ba ku sani ba ne, anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Ta kaka zaka san Allah shine a bisa komai mai iko, ala kulli shay'in qadir? To ai saboda me? Lahu mulku samawati wal ard, mulkin samai da ƙasa na Allah ne. Yanzu fa duk mulkin mutum fa tsaya wasa shekara na 4, idan aka sake zaɓen sa 4 zai kawo ya koma ya ta cizon yatsa, ya ta tagumi, ya kuskuren da yi, amma ya ce wata ran da ma ban zama gwamna ba, to duk abin da ya an tafi da shi, ko da ma ban zama shugaban ƙasa ba, ko da ma ban zama ciyaman ba ko kansila, sai ga yadda ya bar ƙasar nan haka ya shigo ta, babu canjin da yi. Kuma ya duba hakkin talakawan da suke wuyansa, hankalinsa ya tashi. Kuma sai Allah ya sa su shaƙe shira na gobe kiyama, ya ce ya ji ya gani a kansu, kuma bai ji bai gani ba. Amma mulki na Allah wanda yake ala kulli shay'in qadir, lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai bakwai da ƙasai bakwai duk na Allah ne. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Idan mutum ya gani shi dan dangi ne, muna da kakanni, ko a dangin mu akwai sojojin ƙasa, akwai sojojin ruwa, akwai sojojin farin kaya, akwai na baƙin kaya, akwai fadawa, akwai sarakuna, akwai malamai, akwai jigajigan masu kuɗi. In na zo sai dai a gaishe ni. To ka sani fa, idan baka nemi tallafi a wajen Allah, ya zama shine mai jibintar lamarinka, waliyinka, ya zama shine nasiruka, mai taimakonka, wallahi ka yi hasara. Da duk wayannan jigajigan da kake fama da su, sai wata ka ga mutumin nan jibgege ƙato, in ya ɗauki buhun hatsi sai ya miƙe, amma sai gan shi ya rame, ya soɓale, yana gadon asibiti da kyar yake numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wani shine koma haka? Jiya da ƙarfi in ya faɗi magana sai ka ji kaman bango zai tsage, Amma yau gashi ne ya rame yana kan gado. Rai a hannun Allah. Ko ka ji ma babu shi, mulkin da yake ji da shi an sauke shi. To malakum min dunillah. Kuma bayan Allah ku samu wali in ba Allah ba kun yi hasara. Kuma bayan Allah in ba Allah ba mutum ya samu nasir, mataimaki, mai tanyo, mai agaji in ba Allah ba mutum ya hasara. Wannan ya nuna mana wajen addu'a, wajen roƙa Allah. Ba kya buƙatar miji zai miki kishiya ki je wani malami a can wani ƙauye wajen ba a tafiya ta sai an cire takalmi saboda duk aljanu ne a wajen. In ce ku kuskure kika taka wani ɗan aljani ba ki ba biyan buƙata. Duk a roɗa ki. Sannan wannan wali, wannan aljanin, wannan malamin baya taɓa kuɗi sai dai ki ɗaga buzu ki ajiye. Ba su miki komai ba. Ba su miki komai ba. Wajen wa zaki kuma? Wajen Allah. Shine lahu mulku samawati wal ard. Shike da mulkin samai da ƙasa. Ko shine annasiru, shine alwaliyu, shine waliyina, shine waliyinki, shine nasiruki, shine mai taimakonki, shine mai taimakona. Wannan zai karanta mana ɗaya ayar ta uku, am turidun? Barakallahu.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Na'am. Allah ya ɗora am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Idan ya kasance ana samun shakka ga muminai game da addini, idan ya kasance muminai suna da tambayoyi game da tsarin addini, to ba a so a yi tambaya ta ƙwaƙwa, ta ƙuri, ta reni. Tambayar da za a cewa ne har yadda da musulunci. To wannan aya tana gargaɗi. Am turiduna an tasalu rasulakum, ko kuna so ku dinga tambayar manzon ku sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambaya ta rashin girmamawa, rashin ganin daraja da kima, ta kaskanci, kama su ila Musa min qabl, kamar da aka tambayi Annabi Musa kafin. Yahuda sun roƙi, sun tambayi Annabi Musa tambayoyi kala-kala. Shi yasa Allah ya hana mu irin wannan tambayoyi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashya in tubda lakum tasu. Yana kuka imani ku daina tambayar abubuwa. Me hukuncin kaza, me hukuncin kaza, muna son mu san kaza. In tubda lakum, inda za a baku labarin wannan bayani tasu'ukum, sai amsar ta baku haushi, ta bakanta muku rai. Yasa Bahaushe ya ce a barka zami cikin gashinta. Ba komai zaka ce sai ka san jawabin ba, sai ka san amsarsa, sai an binciko maka za a'a wani abin kai haƙuri. In labarin ya zo da kansa fa ni'mat, in ba ta zo ba labarin bai zo ba ya zaman sa. Kar ka zama kunnen ka kullun shine irin kunnen loudspeaker na fankace shi, yana satar labarai sai ya ji kaza. Musamman irin wannan yanayi ya dace masu aure su don kula da shi. Kada ki dinga bincikar halayyar mijinki, shi ma kada dinga bincikar halayyar ki, kada ki dinga satar wayarsa kina duba, za ki ga wani abin da ita miki zuciyarki ta makale. In ta makale sai ina, sai asibiti. Asibiti kuma ba kowa yake shiga asibiti ya fito lafiya ba, saboda zuciya ta makale. To da baki taba zata ba sai ya aikata, da ma ya ce miki na aikatawa ne, baki sani ba ashe dan kidnapper ne, ya zubar da kai dubu, Allah kiyaye. Amma a wajen ki salihi ya fi kowa addini. Dole hankalin ke tashi. Kuma mata suna da rauni, ta zuciya ta makale ta buga, jini ya hau, sai shuga, sai gishiri, sai yaji. Da mai wayan nan ta kashe, in ba haka ba a ba da sadaka wa masallaci. Shi ma ya daina. Ya miki kyawun zato. Ya kin tafi biki, kada ya dinga bi ya dinga biki a mashin. Wanke ta zo gidanku, ta zo to sai ya tik gida ɗaya ta je. Wanke ta zo gidanku, ba ta zo ba, sai X ba ta zo ba. Ba ruwanka mai gida.
In za ta tafi, kama kanta, kai mata addu'a, tuf tuf mun tofe ki, kada shi ya kama ki. Insha Allah ta je ta dawo lafiya. Ta riƙe amana. Wannan aya mai albarka tana hani game da irin waɗannan masail, tambayoyi wanda za mu yi magana a kansu. A gurguje, ya zo a cikin hadisi ingantacce, inna a'zamal muslimina jurman, mafi girman laifi a cikin musulmi shine wanda yake yin tambaya, ya tambayi matsala ta addini wanda ba a haramta ta ba, amma saboda tambayarsa a haramta. Ya zo a cikin hadisi, wani bawan Allah ce, ya Rasulullah, me za ka ce ga mutumin da ya zutar da matarsa ta aure da wani ƙato? Idan ya bayyana labarin, labari ne mai girma, faɗarsa da wahala. In ya shiru kuma ya shiru akan abu mai girma, a sallar sai ya ɓaci. Ya ce, kuke tambaya irin wannan? Sai aka sako da ayatul mula'ana, aya take magana akan tsinuwa. Inda bai tambaya ba, Allah zai kauda ganinsa game da wannan matsala. To mutum kada ya tambaya akan matsala da yawa. Kamar mai gidanki ya zo da abin alheri da bai saba zuwa, mai gida, wannan halal ne ko haram? Ba ruwanki halal ne ko haram. Allah bai ce ki binciki miji halal yake ko haram ba. Kina ji tsoron Allah. Kai, wannan dukiya mai gida, ko da yankan kai kake ne mai gida? To ki masa a hankali. Shi ma an yi zo ganki da wata atamfa sabuwa, wannan fa ya kai ɗinkawa ne da wani kuɗi da kuɗi na, kar ki ɗauka cewa, kar ya ɗauka cewa kuɗinsa da yake baki na abinci kike ragewa. Ba ruwansa. Faralla Allah ce, Allah yake ba wanda ya ga dama a lokacin da Allah ya ga dama. Kina da dangi, kina da baffanne da kawanne, kina da yayye da ƴan uwa, za su ba su baki kuɗi, shi bai san an baki ba. Ko baki faɗa ba. Kai ana ɗinki ma a ɗinka maka, a ɗinka miki ɗinki na mata, a ɗinki a kawo miki. To kada a yi irin wannan tambayoyi. Ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Mughira ibn Shu'ba, an sallam yake cewa, shi Mughira yake ba mu labarin sallam ya hana abubuwa guda uku. Nahana an qila wa qal. An ce ana cewa. Ya ake ne, ai an ce kaza, ai suna cewa kaza, babu tabbaci, qila wa qal. Mutum kada ya zama annoba ga al'umma, yana yada abin da yake jita-jita. Yasa shari'a ta ba mu guidelines, in ka ji labari baka da shi ba ka tabbatar. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Aje a samu tabyinin sa, haƙiƙanin sa, kafin ka share, kafin ka yaɗa. Wa kathratu su'al shine ashahid, banda yawan tambaya. Amma akwai tambayar da ta da muhimmanci, ban gane karatu ba, ban iya alwala ba, ina so na koyi sallah irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To dan ina jin kunya na kuma wajen annabi ranar gobe kiyama ya ce wa annabi iya sallah irin tawa ba, mutum ya bata lokacin sa a duniya. To amma tambayar da bata da amfani, kada a dinga yawan tambayar. Sannan abu na uku, ida'atul mal, barnatar da kuɗi. Wani daga ya samu kuɗi kamar keke yake ji, sai ya saya, sai ya siyar, sai ya canza, sai ya kashe. In bai kashe kuɗin nan ba ya dinga makyarkata ke. Daga ya samu kuɗi kuma abin da kai ci, musamman mata, daga an samu kuɗi sai a so ɗan malele, sai a so awara, sai a so menene. Dan wani abin da ba shi da kima, ka tara kuɗin awalar da ɗan malelan, a so a tamfa guda ɗaya a ba inna. Ko ba haka ba? Mu koya yaran mai irin wannan, yara su dinga hidima wa iyayensu. Kuma suna ganewa ne ta hanyar da iyaye suke musu hidima, amma sai a saita su. Kin je ki yan nan, ai wannan abin da inna kika sowa. Ko ake san inna ne? To Allah ina san inna. Yake dora mata niyyar ciyar alkhairi da ba da alkhairi ga iyaye. Bisa ko da ta girma ba ta manta da iyayenta. Ya zo a cikin Sahih Muslim a sallam yake cewa daruni ma taraktukum, duk abin da na ban shi ban magana ba, ku shiru ku bashi, ku bar man abin da na yi shiru ban faɗa. Yasa a ɗaya hadisi sallam yake cewa wa sakata an ashiya, Allah ya shiru akan wasu lamurra. Duk abin da Allah ya shiru akan sa kada ka faɗa ciki.
Dharuni ma taraktukum fa innama halaka man kana qablakum. Hakika wanda suka kafin ku sun halaka ne bi kathrati masailihim, yawan tambayoyinsu kure. Sai na ce maka ina Allah yake? Sai ka ce masa Allah yana al'arshi, saboda Allah ce thumma stawa ala al'arshi. To kafin nan kuma a ina Allah yake? Ba a san wannan tambayoyin, ba a san su. Amma za mu imani da wannan abin da Allah faɗa a Qur'ani, thumma stawa ala al'arsh, Allah ya daidaita a bisa al'arsh. Kamar yaro ne sai ya tambayi babansa, baba ni ɗanka ne, kai kuma ɗan waye? To sai a saita shi irin wannan, ya ce baba haihuwa ka aka yi kai ma? Kada a hana shi gaba ki ɗaya, to yana reasoning ne, ƙwaƙwalwarsa tana buɗewa ne, sai a ɗan saita shi ga abin da ya kamata ya tambaya. Baba amanka aka yi ta baki ka fito ko ta kunne ko ta hanci? Sai a bashi tambaya mai kin da ya dace ya faɗa. Ba a hana shi ba. Duk wannan masail ɗin ana buƙata ɗora mutane a kai. Idan mutum ya kauce zai faɗa inda ba a so. Waqti lafihim ala anbiya'ihim, saɓani akan annabawa. Kaga mutane suna saɓani akan annabawa, rikici akan annabawan Allah. Asalin ce fa idza amartukum bi shay'in, idan na umarce ku da wani abu, fa'tu minhu mastata'tum, ku zo da shi daidai ƙarfin ku. Wa ma nahaytukum anhu fajtanibu, duk abin da na hane ku ku hannu. Kalli da ya tashi magana akan abin da na umarce ku ku zo da shi mastata'tu, daidai ƙarfinka zaka bauta wa Allah, daidai iyawarka zaka bauta wa Allah. Amma idan aka ce abu haram ne, to haram ne bil kulliya, completely haram ne gabaki ɗaya. Kada a ɓata lokaci a kansa. A sallan wata rana ya magana akan aikin haji. Allah ya wajabta haji akan musulmi gabaki ɗaya. Sai wani ce a fi kulli amin ya rasulullah, wannan aikin hajjin da Allah ya wajabta duk shekaru ne, duk shekara zaka dinga yi. Yanzu aka ce aikin hajjin miliyan 8 da yan kai. Na shirin mutum. Za ka ce duk shekara dole sai mun tashi mun tafi aikin hajji. Na farko mun yi wa garin yawa. Kalli adadin musulmi a duniya. Mutanen Kano kadai sai su cika garin Makka. To ba a sai irin tambayoyin. A sallam ya shiru. Ya sake maimaita har sau uku. A fi kulli amin ya rasulullah, an sallam ya shiru. A fi kulli amin ya rasulullah, an sallam ya shiru. Yace la, nace a'a, ba ko shekara ba. Yace law qultu na'am la wajabat. Na sallam ya ce na'am da ta wajaba. Kuma la mastata'tum, ba za mu iya zuwa. To mutum ya tambaya mai amana a lokacin da ya dace shine fi dacewa. Imam Anas radiyallahu anhu yake cewa laqad duhina an nas'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, an hana mu tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yawan tambayarsa, har fata muke wani balaraban ƙauye ya zo ya tambaye shi, ko da balaraban ƙauye kansa haka yake, kansa hankalinsa da mutanensa daban. To idan ya zo ya tambaya mu kuma muna nan sai mu ji me yake faɗa sai mu ƙaru. Ibn Abbas yake cewa a cikin wanda Imam Bazzar ya rawaito, ya ce ma ra'aytu qauman khairan min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ban taba ganin wata al'umma mai alkhairi ba irin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan al'umma saboda me ba su yi wa Annabi sallam tambaya ba fiye da tambaya 12 ko suna cin alqur'ani. Daga ciki wa yasalunaka 'anil mahid qul huwa adha wa yasalunaka 'anil yatama qul islahu lahum khair. Wannan duk kana ji na addini sahabbai suka tambaya. Wa yasalunaka 'anil shahr al-haram qitalin fi. Duk tambayoyin ka duba Qur'ani wanda musulmi suka tambaya sahabbai suka yi ba su wuce 12. Sun yi biyayya ga Allah da manzansa. Amma abin da yake wajibi da sani su suka tambaya. Abin da yake da hadari kuma sun bari balaraban kawai zo tambaya ko sallam ya musu bayani in ana buƙata. A sallam qad ballaga al-balagha al-mubin, ya isar da sako sako na gaba ki ɗaya. Ba wani abin da zai amfana al'umma su face sai da sallam ya bayyana mana ya nuna mana. To duk abin da kai ka hango a yanzu mai amfani ne. An sallam mai magana akan sa ba ka san ba shi da amfani. Kai kake gani.
Ba wani hadari ba shi an sallam ya nuna mana wannan hadari ne. Don kai a yanzu ka hango ga wani hadari annabi ya faɗa ba, to ka sani ba hadari ba ne. Kai ne kake gani hadari, amma ba hadari ba. Wani sahabi ce, ya Rasulullah, da ma a sanya mana kafara ta zunubai kamar da aka sa banu Isra'ila. An sallam sai ce, la nabghiha, ba ma buƙatar irin wannan kafara ta banu Isra'ila. Mace ce kafara banu Isra'ila? Idan mutum ya yi laifi, sai a rubuta masa ƙofar gidansa, ka yi laifi kaza, ga kuma abin da za ka yi ka fanshi kanka. Idan mutum ya aikata wannan kafarar, ya tona wa kansa asiri a duniya cewa ya yi laifi kaza kuma gashi yana kafara. In ya ƙi kuma, ya tona kansa asiri na gobe kiyama, saboda me? Sai ya biya bashi. Abinda mutum bai a nan ba zai a nan, zai a can. Gwara ma ya a nan ya ji kunya akan ya a can. To haka an sallama ce, fa ma a'akum Allahu khairun mimma, abinda Allah ya ba mu ya fi alkhairi akan abinda Allah ya banu Isra'ila. Allah yake cewa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu, duk mutumin da ya abu mara kyau ko ya zalunci kansa, thumma yastaghfirullah, sai ne magafar Ubangiji, yajid Allah ghafurur rahim, zai tarar da Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama. Kalli sauƙin addinin musulunci. An cire mana wannan hukunci mai tsauri nasu na banu Isra'ila. Duk zunubin da kai, duk zunubin da kika yi, in dai Allah aka yi wa, to mutum ya koma ga Allah, ya tuban dan batsara, ya yi nadama, ya zubar da hawaye, ya birgima a ƙasa. Me nake ne birgima a ƙasa? Ba wai ka je ka daki ƙasa ba kai birgima ba, kai kankan da kai, ka wulaƙanta kanka wajen Allah, kai ba ka zube ga baki ɗaya. To wallahi wallahi ba kafara, Allah zai gafarta mana. Allah gafarta mana gaba ki ɗaya. Ya za mu tabbatar da wannan? Asalin ce as-salawatu khams, salloli biyar kafara ce. Mu yi sallah asuba ko ban yi ba? Za mu zo mu yi azhar. To dan mutum ya zo yi azhar, duk laifin da ya tsakanin asuba da azhar Allah goge masa. Allah goge mana. Mun yi azhar, sai muka zo yin la'asar, duk zunuban da muka yi daga azhar zuwa la'asar Allah zai goge mana. Idan muka yi la'asar, za mu yi magariba, duk abin da muka yi a wannan lokacin Allah zai gafarta masa. Kai alwala kanta, idan mutum ya wanke hannunsa sau uku, ruwa yana ɗigewa yana ɗigewa da zunuban da hannun nan suka yi. Idan ya wanke fuskarsa sau uku, ido ya kalle kalle, zai zubar da zunuban da ido ya yi da baki da kurkurar baki, da zubar da dattin abin da ka ɗauko na hakkin jama'a na ƙarshe ƙarshe duk. Ka shafi kunne, kunne labaran da ya ji wanda bai dace shi ba wajen shafi kunne duk za a wanke. Ƙafarki, ƙafarka ta kewa inda ba a so a ji, in ka wanke ta duk za su zubar da dattin da sabon Allah da yake ciki. Wal jumu'atu ila al juma'a, juma'a zuwa ga juma'a, jiya juma'a to zuwa wata juma'a, duk abin da aka yi a tsakanin mutum ya sallar juma'a Allah zai kankare masa. Ɗaya hadisi ce wa ramadanu ila Ramadan, watan azumi ya wuce wancan, ga wannan ya zo, insha Allah mu da muka riska duk abin da muka yi tsakanin wancan zuwa wannan Allah ya kankare mana. Gashi wannan rahama ce ta Ubangiji na wannan addini. Man hamma bi sayyi'atin, Annabi ya sake cewa man hamma bi sayyi'atin, duk wanda ya nufi yin zunubi, kamar a ce wata zo masallacin nan ta hango wata za ta hango wayar wata za ta sace, zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. Wata ga takalmi mai kwas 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 za ta yi sallah da shi, za ta sace. In ba ta yi ba, Allah ba zai rubuta mata zunubi ba. In ta yi, a bata zunubi ɗaya. Wa man hamma bi hasanatin, wanda ya nufin zai aiki na alkhairi guda ɗaya sai ya fasa, za a bashi lada guda ɗaya. Kamar ke ce zan koya waccan, waccan bata iya sallah ba, zan koya mata sallah. Kin ji zaki koya mata sallah, sai ki ganta ashe katuwa ce, za ta shaƙe ki. Sai kika fasa, sai kika wuce. Oh, wance sannu, salamu alaikum, sai kika wuce. To za a baki lada ɗaya. In kika jarumtaka, kika ce gwara ta naushe ki ta shaƙe ki don koya mata addini, jihadi ne fi sabilillah. Kika zo da kalma da dada da hikima da dabara, kice da Allah wance ina so ki nuna mun kuskuren da nake a cikin sallah. Nace haba, ha kuskure ke a cikin sallah? Ni ina jin kamar ina kuskure a cikin sallah, kamar ban iya ba.
Ta yi magani sai ke tsantsara mata sallar da ba taɓa gani iri. Ya ce, a ka wannan kin fi ni ma. Cikin sauƙi kin koya mata. Za a baki lada 10. Kalli rahama ta Ubangiji. Allah ka ba mu irin wannan lada. An sallami sake cewa wala yahlaku ala Allah illa halikun, ba wanda zai halaka a tafarkin Ubangiji sai halakake. Duk wanda ke ga ya shiga wuta, daman hanya wuta ya bi. Duk wanda kuka ya shiga wuta, daman hanya wuta ya bi. Amma wanda ba hanyar aljanna, Allah zai ba shi dama ya shiga aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Wannan aya da makaranta ta ƙarshe, Allah tabaraka ta'ala yana aibanta waɗanda suke tambaya ta ƙwaƙwa ta neman ƙure, ko ban yadda ba, ba zan yadda ba, ko ba haka ba ne, dare ne, cewa mutane su daina irin wannan. Bisa ake cewa mai yubaddil al-kufra bil iman, duk wanda ya canza imani da kafirci, ya canza gaskiya da ƙarya, to faqad dhalla sawa'a as-sabil, hakika ya shiga hanya batacciya. Duk mutumin da aka nuna masa hanyar shiga aljanna ya kauce, hanyar alkhairi, hanyar sadaka yaki, hanyar biyayya ga iyaye yaki, to faqad dhalla sawa'a as-sabil, hakika ya fada hanya wacce take mara kyau, wacce zai hasara a cikinta. Alam tara ilal ladina baddalu me ba zai ƙara samun ayar. Wannan ta cikin tambayar da za mu yi, ina biro takarda. Dama abin da mu faɗa ba, tambayar mu tana nan duk shekara da muke da azumi, insha Allah za mu ɗora kai. Duk wacce ta ba da amsa ta ƙara mana ayan nan, za ka fusanta. Alam tara ilal ladina baddalu, to wace ce? Tana ina? Malam, rubuta sunanta. Duk wanda suka canza ni'ima Allah ta zama kafirci, duk wanda ya canza alkhairi na Ubangiji ya koma sharri, to hakika mutum faqad dalla sawa'a sabil, ya shiga hanya batacciya. Duk mai gidan da ya ja iyalansa suka fada jahannama, wa halu qaumahum daral bawar, suka ja jama'a suka tafi zuwa gidan bata, faqad dalla sawa'a sabil, ya shiga hanya batacciya. Ashe abin da ake so mutum ya bi hanya mai kakkiya, siratullahi almustaqim. Bisa duk a sallah muke cewa ihdinas sirat almustaqim. A ƙarshe wannan ayo da makaranta guda uku sun nuna mana yadda za mu koma ga Allah, yadda za mu yi addu'a, mu san girman Allah, kada mu shishige a cikin addini, mu tambaya ta addini wacce ta dace ita ya kamata mu yi. Za mu tsaya ne insha Allah, gobe za mu ɗora a aya ta 109 insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.